Wanda ke da uwa a murhu baya cin abincin shi ba miya, hada nama. Kuma suna cewa wanda ke da uba a gida ba a kiran shi maraya.
Ƙungiyar malamai ta Najeriya wato NUT ta umarci dukkan malaman firamare da sakandare a jihar da su fara yajin aiki na sai baba ta gani. Wannan, kamar yadda ake gani a duk wani lamari a ƙasar, ya jawo muhawara.
Wanda ya sayi ganga ya bayar zai iya faɗa ma irin kiɗan da yake so ka yi. Mutanen Arewa manya-manya 'yan kasuwa da sarakuna da masu hannu da shuni, su ba ruwansu da magana saka kuɗi, sai kaɗan daga cikinsu. Wa'anda ma suka saka kuɗin faɗa ake da su, wa'anda suka gidajen talabijin ɗin.
Wasu mutane musamman a Arewa suna tambaya, me yasa sace-sacen mutane da rashin tsaro yayi yawa a yankin su, kuma ba sa samun irin kulawa daga shugabanni da kafafen yada labarai?
Shi mutumin Arewa ya gwammace ya sai dawakai, ya gina gidaje, ya gina fadoji, ya sai manya-manyan motoci, iyakar dukiyar kenan. Amma ya zuba abin da kamar gidan talabijin wani zai kare muradi da mutuncin jinsinsa da ɓangarancinsa, ba ruwansa.
Haka kuma, ina shugabanci da zai iya ceton ƙasar da tafi kowace yawan jama'a a Afirka